A 25 ga watan Ramadana, a wannan rana irin ta yau, aka buɗe farkon gidan rediyo wanda yake Iza'atul Qur'an Al-Karim a Alkahira, ƙasar Misra kenan. A irin wannan ranar ne a shekara ta 1946 aka buɗe gidan rediyo na farko wanda yake bayani akan karanta da Alƙur'ani, wanda da dukkan malamai da ɗaliban ilimi in suka buɗe gidan Alkahira, rediyon Alkahira, suna jin karatu Alƙur'ani yana tashi a irin wannan lokaci, musamman ga watan Ramadana. Wannan tasha tana karanta da Alƙur'ani sosai kullum, da in mutum zai kwanta zai kunna rediyonsa ya ji ana karanta Alƙur'ani har garin Allah ya waye. Za ka ji da an gama an ce Iza'atul Qur'an Karim min Alqahira. A wannan rana ce aka buɗe ta, kada ku sha'afa, kada kuma ku manta. Sannan irin wannan rana ta 25 ga wata a shekara ta 1975 aka kashe sarki na uku a cikin daula ta Ali Sa'ud, Sarki Faisal ibn Abdulaziz, wanda aka kashe shi kisan gilla yana cikin ofishinsa a hannun ɗan ɗan uwansa, ma'ana Faisal ibn Musa'id ya kashe shi da bindiga har lahira, ya aika shi lahira. Walil Ahad kaninsa kuma ɗan uwansa shi kuma ya gaje shi a bayansa, shine Khalid ibn Abdulaziz, ya zama sarki na wannan ƙasa ta Mamlakatul Arabiyyar ta Saudiya a dai wannan ranar ta 25 ga watan Ramadana. Wannan yaro da yake da suna Faisal ibn Musa'id, ɗan uwan shi Faisal shi ne ya haife shi. Ya zauna kuma a Turai, wanda ya daɗe a can, ya koyi abubuwa da dama irin shan giya, fasikanci, fajirci, baɗala, ba abin da bai koyi ba a can. Yana zuwa saboda ƙarfin daular Saudiya da abin da adalcin da ake samu a mulkin Faisal yake yi, ya tura su ga cewa bari su ɗauki hayarsa su koyar da shi ta'addanci, ya zo ya kashe ɗan ɗan uwansa. Faisal ibn Abdulaziz sarki ne na uku a cikin daula ta Ali Sa'ud, kuma mutum ne mai adalci, mutum ne mai gaskiya da amana, mutum ne mai son addini, mai son malamai da ɗaliban ilimi, wanda ya ƙi jinin tura mulkin mallaka, yana gaya musu gaskiya, kuma yana goyon bayan Falasɗin, yana goyon bayan kafa ƙasa da Falasɗin ta zauna da tushenta. Shi ne wata rana ɗaya daga cikin shugabannin Amerika yana suna sayar musu da ɗanyen man fetur, ma'ana gurɓataccen man fetur da ake tonowa daga ƙasa a sayar a Turai. A rana ɗaya ya ƙara farashi zuwa kaso 300 na wannan kuɗin nasa, wanda kuma mutanen Amurka suka nuna cewa ba za su iya saya ba. Ya ce ko ku saya ko mu bindige shi gaba ɗaya wannan abin ya lalace, mu ba matsalar mu bace. Wannan dalilin ne yasa ya gayyato ɗaya daga cikin shugabannin na Amerika, ya ce ya zo don ya kawo mai ziyara Saudiya. Lokacin da ya shigo, yasa aka ɗauke su a helicopter aka kai su daji inda da raƙuman suke rayuwa. Yasa aka ɗebo nono ɗanyensa daga cikin hantsar raƙuma ya bashi, ya ce sha. Wannan baturen da bai iya sha ba, amma kuma ga dabino, kindan dabino ya kawo masa, ya ce ka ci. Ya dai ɗauki guda ɗaya ya sa a bakinsa, ya ji zaƙi dai da daɗi, amma dai bai iya ci gaba da ci ba. Faisal ibn Abdulaziz ya ce masa, kaga wannan shine abincin iyayenmu da kakanninmu, a shi suka rayu a irin wannan sahara ɗin. Za mu iya haƙura da man fetur, ko ku saye shi da tsadarsa da muka ba da shi, ko kuma mu banka mai wuta ya ƙone baki ɗaya. Mu za mu iya dawo mu ci gaba da cin wannan dabinon da shan nonon raƙuman nan, kuma mu hau bayan su, saboda shi ne transportation na iyayenmu da kakanninmu. Turjiya da yake nuna makafirai na America da nuna ƙiyayya gare su yasa suka ɗauki ɗansu na cikin Saudiya ɗin, ɗan gidan Faisal, shi Faisal ibn Musa'id, aka je aka mai training, ya zo ya kashe wannan sarki mai adalci na Saudiya a ranar 25 ga watan Ramadana a shekara ta 1975. Muna fatar Allah ta'ala ya gafarta masa mai afuwa. Shi kuma ɗan uwansa a ranar shi ya zama khalifansa, ma'ana tun da shine walil ahad, ya jagoranci mulki a bayansa, ya zama shine sarki na huɗu a daula ta Ali Sa'ud, ma'ana Khalid ibn Abdulaziz ya zama shine walil ahad. Daga nan ya wuce ya zama sarki. Sanannen mutum ne kuma Khalid da irin mulkin da ya gabatar shi ma a Mamlakatul Arabiyyar ta Saudiya. Abubuwa da yawa sun faru a wannan rana na abubuwan al'ajabi da mamaki da mutuwa da aka samu na manya-manyan mutane a irin wannan rana. Lokaci ba zai ba mu damar mu kawo su gaba ɗaya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.